Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun fassarar littafin Kurɗubiya kenan, babin haila, tare da Maulan Nama Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullah. Nan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar waya 94 64 00 48. A yi sauraro lafiya.
A ɗauko manzuma ƙurɗabi ko ƙurɗubi. Ka gaban kula ba da wannan tasifin na masu rubutu tun a farkon shafi, ƙurɗabi da suka ce a gyatta ƙurɗubi. Ƙurɗubi ne, wato nisba ce zuwa ga Ƙurɗuba, gari ne a Andalus, amma yana hannun kafirai a Spain. Shi ne garin da musulunci ya ga ƙasƙancin da kusan a duniya bai taɓa ganin irinsa ba, ta yarda rigingimu na mulki suka zo suka tafi da bahajar addinin musulunci, Kirista suka ƙwace ƙasar, suka kori musulmi, masallatan suka bar yadda suke, suka datse tauraron watannin kai, suka ɗora cross. A haka suke gobe. Shine masu rasa'i suke cewa: haisul masajidu qad sarat kana'isa, ma fihinna illa nawaqisun wa sulban, haisul a'immatu zaqu dhulla ghayatahu, haisu ad-dalalu lahu izzun wa sultan. Bil amsi kanu mulukan fi manazilihim, wal yawma hum fi biladil kufri abdan. Falau tarawna bukahum inda bai'ihim lahalaka al-amru wastahawatka ahzan. To wannan garin na Qurduba, a nan aka rubuta wannan littafin Qurduba, wanda malam saboda muhimmancin littafin ya mai da shi cikin Hausa, shi ma ya waƙe shi da nasa yaran. To garin da aka yi wannan girkin a cikinsa, amin, to shi ne garin kuma da a yau ya koma Kiristoci suka mamaye shi, duk masallatan an mai da su coci. Yana cikin Sifen a yanzu. Allah ka dawo mana da shi, ka ba mu ikon mu gyatta halayenmu. To mun karanta babin masu warware alwala, masu warware alwala daga ƙananan kari. To yanzu malam zai mana bayani akan manyan karrai, tunda yana magana ne kan tsarki. Mun faro daga bayanin ƙananan karrai, to kuma za mu tafi zuwa ga manyan karrai, waɗanda su ba wai alwala suke wajabta kawai ba, har suna wajabta wanka. Sai mala ya ce babu lahaidi, babi zai bayani kan haila da hukunce-hukuncenta, da yadda tsarkinta yake, da yadda muddata take, da yadda shari'a ta iyakance haddinta. Sai yake cewa idan 15 ta yi gun masu haila, ku tabbata tilasta ƙari a nan. Mala ya fara da bayanin haddin alhaddul a ƙasa na haila, mudda mafi tsayi ta lokacin wato hailar mata shine kwana 15. Hailar da take ta al'ada, Allah ya adanta ba ta wuce kwana 15, amma ba yana nufin dole ta tsaya 15 ɗin ba, domin takan juye daga al'ada ta zama rashin lafiya. To in ta wuce 15 shine sai malam ya ce abin da ya ƙaru ku ce istihada, ku gaggauta shan magani. To ta gaggauta shan magani ne, domin malam ya biya mana wannan kasidar a Bazul Ashab, muna da lakalinta daga gare shi. Ba ku gaggauta ba ne a gyatta, ba ga malam ya biya mana ita ba, ta gaggauta shan magani, ma'ana ita mai haila, lamirin yana koma kan ita mai haila, ba kan muhaɗabai waɗanda ake magana da su ba. Abinda ya ƙaru, ma'ana ya ƙaru akan kwana 15, to wannan ba haila sunansa ba, sunansa istihala, ya zama rashin lafiya, shine ake ce barakar jijiya. To idan ya zama haka, malai ce ta gaggauta shan magani, ba magana zaman jiran tsarki. A'a, malai ce za ta ci gaba da ibada, ta yi tsarki, ta yi ƙunzugu, wannan jini ba zai hana ta Ci gaba da ibada ba. Kawai abin da zai hana ta kusantar mijinta, kusantar mijinta, domin Allah ce qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Muddin dai da ta tsabtata ba, to shari'a ta hana a wannan yanayi kusantar iyalai suna cikin wannan yanayi ya sai sun tsarkaka. Wala taqrabuna hatta yadhurna. To saboda haka ba za mijinta ba zai kusance ta ba a mana a mahallin fitar jinin, amma za ta ci gaba da sallah, za ta ci gaba da azumi, za ta ci gaba da duk abin da a da aka ce ba za ta yi ba na addini, sai dai abin da aka hana na al'ada shine ko da jini ya zama na rashin lafiya ne, to bai halatta ba sai yayin da ta tsarkaka, kamar da Allah ya nassanta alƙur'ani, ta gaggauta shan magani nan da nan, mana ta tafi gun likita ya duba lafiyar ta ya ba ta magani. Sai malam ya ci gaba da cewa idan ya karanta yakan kwana uku, a sanda ya ɗauke ta wanke a nan. Alhaddul aqsa kuma mafi ƙarancin kwanukan al'adar mata kwana uku, kwana uku. Akan samu wasu amma ɗaiɗaikun mata ne sukan al'ada ƙasa da kwana uku su yi tsarki, ƙasa da kwana uku. To amma wannan malam bai sa su a izina ba saboda sun saba da al'ada ‘yan kaɗan ne, kuma shi ita shari'a tana hukunci da al'aglabu ne, aglabiya. Da haka malam ce idan ya karanta yakan kwana uku, wannan uku ɗin da aka sa alhamza ce, alif ne da alhamza, wato kuskuren masu rubutunmu ne na gaɓar kara. Sabonsu da rubutun harufan alƙur'ani, har harufan da suke babu a Hausa su dinga rubuta Hausa da su. Ba mu da ainu, na faɗa mana a baya, ba mu da ha'un, sai dai ha babba. Ba mu da ha, ba mu da ha makarajin a ƙasan ganda, ba mu da sinca, ba mu da ita a Hausa, ba mu da sadi a Hausa, ba mu da zadun a Hausa, haka zalika ba mu da ainun a Hausa. Ha ita ma ghainun da muke da ita, maharajin ghainun na Hausawa daban na Laraba daban. Mu muna furta ta ga ga, su kuma suna furta ta ga. Da haka idan Bahaushe yana magana da Balarabe ya zo ya faɗa gainun ba sa ganewa ƙwarai kuwa. Misali ka ce gafiru zambi, sai su tambaye ka me gafiru, saboda mafitar harafin kwata-kwata ba santa ba. In ka ce ga ɗin nan sai sun nemi ƙarin bayani. Ba ma ga ba, haffa suna da ita, muna da ita, amma makarajin faɗin Balarabe daban da ta Bahaushe. Shi sai ya fidda iska sannan ya furta fa'un, sai ya ce fa fa Balarabe. In kuma ka ce fa sai ya ruɗe, sai kasa gane mai ka ce. Da yawa tana faru, ka ce fa, shi kuma Bahaushe ya saba da fa ɗin mara iska, to zai furta musu a yadda yake faɗa a harshensa. A gurguje dai ba mu da ainun sai dai alif, sai mu ce uku, ba uku ba, uku, sai dai za mu ƙaƙale. To kuma sannan kalmar uku, wannan shiddar da aka yi wato tanu'i ne na luga, ba larurar waƙa ba ce. Bahaushe yana da uku, yana da uku. Hausa Kano, in an ce Kano ta hada da Zazzau da Katsina, suna haffafe harufa. Hausar Kano tana haffafa harufa. Hausar Sokoto wanda ta hada da Zamfara da Kebbi, to su kuma suna ƙarfafa harufa, suna ƙarfafawa. Kamar uku da muke faɗa, to Hausar Zamfara su kuma suna cewa uku ne, uku, suna ƙarfafa ta. Za mu ce uku sai su ce uku. Malami sai su ce mallami. Maluma su ce malumma.
Haka sai ƙarfafawa. Su galiban yaransu da ƙarfafawa, mu kuma yaranmu da haffafawa. To da haka nan aran Hausa akai a nan, ukun nan Sakkwatanci. Idan ya karanta yakan kwana uku a sanda ya ɗauke ta wanki a nan. Mana daga yana ɗaukewa akwai wani abu da malam ya ce ana ce masa as-sufra a larabci. As-sufra. Sufra da Hausa mai kenan? As-sufra. Eh? Ha? Ni ba majibar da kuke yi. Na san na sha faɗa ne domin malam yana fasara mana wato kalmomin Hausa tsaurara da su ma suna buƙatar fasara. Sufra. Yau kaji wata irin Hausa ko? To yara ni kala kenan, ba sunan mabiyar al'ada ba ne wannan. Fasara kalma da kalma kai bata fasaru ba. Ƙadini. Ƙadini ake cewa. Ƙadini shine wato wannan yar anin ruwan da aka ce na biyo ƙarshen tsarki daga nan kuma ya ɗauki. To shi ba a izinarsa a matsayin al'ada, baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana duk wani abu na ibada muddin ta yi wanka. To shi ne a sanda ya ɗauke ta wanke a nan, mana kattai jiran duk wani abu da ba jini ba ne bayan ɗaukewarsa, wannan baya daga cikin abin da ake izinarsa al'ada. To sai mu kwana nan ko? Eh, mu kwana nan. Domin a kai ko mu ƙarasa, na ga biki kusa. Eh, a kwana nan ɗin ko? To shi kenan. Idan 15 ta yi gun masu haila, ku tabbata tilas ta ƙare a nan. Idan 15 ta yi gun masu haila, ku tabbata tilas ta ƙare a nan. Abinda ya ƙaru ku ce izdiyala, ta gaggauta shan magani nan da nan. Ta gaggauta shan magani. Abinda ya ƙaru ku ce izdiyala, ta gaggauta shan magani nan da nan. Idan ya karanta yakan kwana uku, a sanda ya ɗauke ta wanke a nan. Idan ya karanta yakan kwana uku, a sanda ya ɗauke ta wanke a nan. Wannan littafi idan mutum ya itikaninsa game da ibada ta farilla, babu bashi kansa, sai kawai ikhlasi yayi dan Allah. Ta tattara duk abin da ake nema na farillaka a ɗinɗima ɗinɗima littattafai. Amma saboda himma irin ta sarkin yaƙin Shehu Ɗan Fodiyo, cewa yi wannan dan kar ta dakusa himma gun wato faɗaɗa da'irar ilimi, mutum ya ɗauka daga nan ya gama, sai ce a yayi ne dan wato kwanukan angwanci ga amarya da angonta, su haddata a kwanukan angwanci, bayan nan kuma su zama sun share fagen kutsa kai cikin dajin ilimi. Amarya ta rera ta ango ya rera, idan sun yi ya ka daren ka dan.
Amarya ta rera ta ango ya rera,
Sun iyaka da ranka da idan ko ya kasa ta koko ta kasa, kusa su cikin tarkacen randakwan. Koko ta kasa, kusa su cikin tarkacen randakwan. Wani kuma abin sha'awar, wato inda za ku gane damuwar malam da yadda al'umma za su gyara addini, wannan ita ce ta bakwai a nau'o'in ƙasidun da malam ya waƙe wajiban addini da Hausa. Yayi waccan kala, yayi waccan kala, yayi waccan, dan an ƙosa da wannan ya zama na ka abar karatun a koma waccan, in an ƙosa da waccan a koma haka, ya launanta, ya launanta, ya launanta, daidai yaya za a ja zukatan mutane ba tare da sun ƙosa ba, dole ya zama su fahimci addini. Jazahullahu ta'ala khairan.